من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranan Litinin a wannan majalisi mai albarka, Majalisar Tauhid wal Aqida, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Khalqu Af'alil Ibad war Radd 'ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Al-Hafiz Al-Muhaddith, wato ainihin Imam Al-Bukhari. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kai wannan lada zuwa cikin kabarinsa. Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da zamiya, ka tsare mu daga sharrin son zuciya. Insha Allah ta'ala, kamar yadda ya gabata, satin da ya gabata mun tsaya a shafi na 163 ko, insha Allah ta'ala, wanda zai magana akan awwalan ad-dalilu sam'i, dalilai da suke gwada cewa Allah madaukakin sarki, dalilai da suke nuni masu yawa akan cewa Allah madaukakin sarki yana sama da kowa, kuma wayannan dalilan dalilai ne wanda zaka ji su a kunne. Wa huwa anwa kathira, nau'ukan su suna da yawa. Dalilai na ji wanda dalilan da muka karanta na baya na al'uluwu, ɗaukakan Allah Maɗaukakin sarki. To yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, haka kuma yake ji. To sannan kuma bayan yana ji, yana sama da kowa. An gane wannan? Sai malam ya ce huwa anwa'un kathira, wannan nau'i nau'i ne mai yawa. Ahaduha, na farko, at-tasrihu bil fawqiyya. Allah madaukakin sarki yakan bayyana a fili akan cewa yana sama da kowa. Maqrunatan bi adati min, yakan hada maganan da adati min wacce almuayyina, wacce take ayyana inda Allah madaukakin sarki yake. Li fawqiyyati dhat, saboda shi Allah madaukakin sarki yana sama, ya ɗaukaka da zatinsa. Malam ya ce nahu, kamar misali Allah madaukakin sarki a suratul Nahl ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim. Allah ya ce suna jin tsoron ubangijinsu dake mene? Dake sama da su. Kana jiran kuma wani abu a gwada maka Allah sama yake? Wannan hujja ce wacce bata buƙatar mi? Bata buƙatar wani magana. Suna tsoron ubangijinsu wanda yake sama da su. Karka ce ikon Allah ne, baka kai sabai fahimtar addini ba. An gane wannan? Malam ya ce asani, hujja ta biyu, Zikruha mujarradan anil adati ka qawlihi. Allah madaukakin sarki a wani waje yakan ambaci yana sama, amma ba zai kawo adatul muayyina ba. Da ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim, min ɗin nan a nan al muayyana ne, tana gwada Allah a sama yake. Ina fatan kun gane. To a wani wajen kuma Allah ba zai kawo da min din ba, amma zai gwada yana sama da mutane, kamar yadda ya ce a suratul an'am, ya ce wa huwal qahiru, sai ya ce fauka ibadihi. Allah shine wanda yake marinjayi, ya rinjayi kowa, mulkinsa tafi ƙarfin kowa, kuma fauka ibadi, yana sama da wa. Da Allah bayan wannan kana neman kuma ga maka Allah sama yake? Idan kai ba daƙiƙi ba ne, a sai dai idan kai daƙiƙi ne baka fahimta, to shine sai a mene, sai ka ce kuma wani bayani kake so a maka. To wani bayani kake so a maka? Allah ya ce ya rinjayi kowa kuma yana sama da bayinsa, sai ka ce wani sama? Sama guda nawa ne? Eh malam, saboda haka shi yasa duk wanda ya zauna zai maka tambaya wai Allah ma ba a sama yake ba, ya rena ma hankali ne. An gane wannan ai. Saboda haka Allah na sama, ilimin sa na ko ina. An ji wannan? Da wannan ake karya yan bid'a. Eh, na taba jin wani dan bid'a ya fito a gidan rediyo ya zo yi bayanin Allah ba sama yake ba, wai kuma wai bai ba da dama masa tambaya ba. Nace asha, ai ka bari a tambaye ka, ai ka bari a tambaye ka, tunda Allah ba sama yake ba sai ka gaya mana ina yake. Amma ya ce wai ilimi ne ya zuba, bai yadda a tambaye shi ba. Wale yake zuwa yanzu yan dariƙa ga sai suna magana, sai su ce to ana magana ne masu hankali kar ku matso kusa. Da baka ga mai hulan ice cream ba ne yanda yake mai hulan ice cream na Kaduna. Ala ala wallahi ni dai a duniya ni ko na rantse maka da Allah, na jima ban ga mutum, na jima ban ga mutum dan rainin hankali number 1 irin Mansur Kaduna ba, mai hulan ice cream. Wato idan ya cakwado hulan nan, in ya cakwado magana zai ce to masu hankali ku kauce. Ya ce yau mun raba wa 'yan social media. Eh, wasu raba wa 'yan social media. Malam, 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 ana rena mutane malam. Wallahi talla ana rena mutane. Allah ya samu wani lafiya. Yasa idan mutum bai samu aqida ba malam, wallahi ya shiga uku. Ya shiga uku. Kai ka je rainin hankali, wai annabi ne ɗauke shi suke tafiya jeji jeji cikin jeji, suna tafiya suna tafiya. Aka zo na sai wai annabi ya ce masa kar ka yi magana. Jamomin daji ne yake ta kallon su. Duk fa da annabi yake wannan tafiya saboda tsabara ya raina wa mutane hankali. Ai wannan tatsuniya an daina shi tuntuni. Yanda zaka gane in ka mutu kana wannan tatsuniya Allah zai shafe rayuwarka. Ka duba attalili a taga zuti mana. Yau ina labarin attalili yake? Labarin sa mata wa dufina. Ya mutu tare da mene? Tare da su ta malmatu, duk an tafi. Sadaka shi yasa ka bar alkhairi. Duk bala'in da za a yi ka bar abin da in aka tuna ka maganan annabi ka faɗa. Ko ku gane ba? Duk abin da za a yi, duk hayakin da za a yi, ka bar abin da za ka bar al'umma, maganan Allah shi ka dasa. Kar ka kuskura bautan wani malami ya kai kai baruka. Yawa. Allah bai tura ka ka zo ka bauta ma wani malami ba. Yawa. Ka tsayu ka yi addini dan kanka. Allah bai tambayan ka shugaban ƙungiya, ba zai tambaye ka shugaban majalisar malamai ba. Allah zai tambaye ka kanka ne. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ka raba mu da sharrin kungiyanci. Allah kuma ka tsare mana imanin mu, ka raba mu da sharrin bid'a da dariqa. Malam ya ce abu na gaba shine wannan yana gwada cewa Allah yana sama. Wa huwal qahiru, Allah ya rinjayi kowa, fauqa ibadihi, kuma yana sama ne da bayinsa. Kana buƙatar mu ce maka Allah sama yake? Ah, ya riga ya faɗa. Kuma wannan ayan wani to wani fasara za maka ba haka ba? As-salis, abu na uku, at-tasrihu bil uruji. Allah yakan bayyana cewa ana hawa zuwa wajensa. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai. Gashi ne ya kawo ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai. Mala'iku suna hawa wajensa tare da mala'ika Jibril. Ina ake hawa? Ƙasa hawansa ake ko kuma sauka ake yi? Shin yanzu Allah madaukakin sarki inda ba a sama yake ba ya ce ana hawa? Wannan shine.
Ka duba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ya'ruju alladhina batu fikum fa yas'aluhum rabbuhum. Wa'anda mala'ikun da Allah ya turo su ga suka ɗauki aikin ku na asubahi, sai su kai wa Allah, sai kuma na mene, sai na yammaci su zo. Wanda suka kwana tare da ku da su je wajen Allah, sai Allah ya tambaye su, ya kuka bar bayina? Sai su ce, ya Allah, mun ba su suna sallah, kuma mun dawo mun samu suna sallah. Ina suka hau? Ka san fashi dan bid'a malam sai a hankali. Su ne ranan taron maulidi na iya shege da su zo su ce ai Allah, annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da taguwa, an haura da shi ina? Kuma sai ya zo ana rikici da su akan Allah kuma baya sama. To wajen waye ji? Ya zo ya haɗu da mala'ika Jibril, ya haɗu da wani, da Annabi Musa, ya haɗu da Annabi Ibrahim, ya haɗu da wani, duk ya haɗu da su, sun yadda. A ina to? A sama. Amma kuma an watan maulidi ya wuce, sai mu zo muna rigima da su akan kuma wai Allah baya sama. Ba hankali a cikin wannan, ba hankali a ciki. Allah dai guda ɗaya ne, Allah dai Allah ne. Saboda Allah na sama, iliminsa yana ko ina. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar. Abu na huɗu, arrabi' na huɗu, mala ya ce at-tasrihu bis-su'udi, bayyanawa da Allah madaukakin sarki yake na hawa ilaihi, zuwa wajensa, ka kaulihi, kaman faɗin sa maɗaukaki, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, gare shi ne daɗaɗan kalmomi suke hawa, wal amalu salihu, kuma aiki na ƙwarai, yarfa'uhu, shike dagawa. To sai Allah ya ce gare shi mene suke hawa? Su je wajen wa? Wajen Allah. Wannan ba alamu ne da ke gwada Allah na can ba? Allah na sama, iliminsa na ko ina. Shine aqidan Ahlus sunna, aqidan musulmi kenan. An gane wannan? Allah ya samu gane. Al-khamis, na biyar, malice at-tasrihu bi raf'ihi ba'd al-makhluqat ilayhi, bayyanawa da Allah yayi na daga wasu bayi zuwa wajensa. Allah ya daga Annabi Isa, ya ce barrafa'ahu Allahu, Allah ya daga shi zuwa ina? Zuwa wajensa. To yana ina kenan? Ya sake cewa wa qaulihi, da faɗin sa, inni mutawaffika, Allah ya ce zan saka bacci, wa rafi'uka ilayya, kuma zan daga ka zuwa wajena. Allah na ina kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadisin da Imam Muslim ya rawaito na dawowan Annabi Isa. Yayi ishara akan cewa Annabi Isa zai dawo, zai sauka a fuka-fukan mala'iku a wani masallaci da yake Damascus a Syria. Zai sauka da bargo ruwan kunkumadi kunkumadi ya lulluɓe kansa. Yace idan ya sunkuyar da kai, da kaga zufansa yana diga yana kyalli. Sana Nabi Isa zai tashi ya fita neman wa? Dujal. Zai same shi a ƙofar Luddi ya kashe shi. Mahallu shahid shine mene? Zai sauko. Wannan ya gwada daga ina zai sauko. Da Allah ya ce barrafahu Allahu ilayhi, Allah ya kai shi zuwa ina ne? Zuwa wajensa a sama. Saboda haka Allah yana sama. Aqidan musulmi kenan, Allah a sama yake. An gane wannan? Kar ka kuskura wani dan bid'a yi wasa da hankalinka. Allah yana sama ne, ilimin sa na ko ina. Wannan kenan. As-sadis, dalili na shida, at-tasrihu bil uluwi, Allah ya bayyana ɗaukaka al-mutlaq na sake, addal, wanda ya nuni ala jami'i maratibil uluwi, akan dukkanin matakalaiya na ɗaukaka, zatan, a zatance, wa qadran, da kuma iko. A zatinsa ya ɗaukaka, a iko ya ɗaukaka. Amma ‘yan bid'a sai suka ɗauki ɗaya suka bar ɗaya, sai suka ɗauki wato ainihin ya ɗaukaka a iko, sannan na zatin ma suka mai da ita iko. To a zatinsa ya ɗaukaka, ikonsa ya ɗaukaka, haka yake subhanahu wa ta'ala. An gane wannan? Wa sharafan, ga kuma ɗaukakuwa, ka ƙaulihi, kaman faɗinsa, Allah ya ce wa huwal Aliyu, Allah shine maɗaukaki, al'azim, wanda yake mai girma. Kaga wanda ya gwada ya ɗaukaka. Wa huwa al-aliyul kabir, Allah shine maɗaukaki mai girma. Innahu aliyyun Hakim, babu shakka Allah shine maɗaukaki, hakimu, mai hikima, mai rarrabe hukunci tsakanin ƙarya da gaskiya. An gane wannan?
Wayannan hujjoji duk suna nuni akan me? Akan cewa Allah madaukakin sarki yana sama, kamar yadda Imam al-Bukhari rahimahullah yayi ishara akan su. As-sabi, na huɗu, at-tasrihu bi tanzilil kitabi minhu, bayyanawa da Allah ya akan cewa Qur'an littafi yana sauka ne daga wajensa. Ka kauli, kaman faɗin sa, tanzilul kitabi min Allahil aziz al-hakim, sauƙaƙƙe ne wannan littafi daga wajen Ubangijinka al-aziz, mabuwayi, al-hakim, mai hikima. Tanzilun min hakimin hamid, sauƙaƙƙe ne wannan littafi min hakimin, daga Ubangiji mai hikima, hamid, kuma mai yawan godiya, wanda ake yawan gode masa. Allah ya ce kul nazzalahu ruhul qudus, ka gaya musu ruhu mai tsarki ne yake saukar maka da wannan littafi, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Ina ba ta an gane, da gaskiya. Wannan maganan sai malai ce wa haza yadullu ala shay'aini, wannan abun yana nuni akan abu biyu: ala anna alqur'ana zahara minhu la wato ainihin la min ghairihi, wa annahu alladhi takallama fihi la ghaira. Yana nuni akan cewa lalle alqur'ani mai girma lalle daga wajen Allah yake, ba daga wani wajen waninsa ba, kuma lalle Allah shi magana da alqur'ani. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ala uluwihi ala khalqihi, ayan tana nuni akan Allah ya ɗaukaka kan bayinsa, wa anna kalamahu nazala bihi ruhul amin, maganansa ruhu mai sauƙi ne ya saukar, min indihi, daga wajensa, min a'la makanin ila rasuli, daga waje wanda yake maɗaukaki zuwa ga manzon Allah. Hujjoji da yawa suna nuni Allah madaukakin sarki yana sama, kuma iliminsa yana ko ina. A tasrihu bi ikhtisasi, abu na bakwai, abu na takwas kai ko, at-tasrihu, bayyanawa, bi ikhtisasi ba'd al-makhluqat bi annaha indahu, bayyana wanda Allah madaukakin sarki akan cewa ko wasu bayi da suke wajensa, wa anna ba'daha aqrabu ilayhi min ba'd, sashin su suka fi kusanci da shi akan sashi. Allah ya ce innal ladina inda rabbika, lalle waɗanda suka kasance suna wajen Ubangijinka. Suna wajen wa? Ubangijinka. Sai Allah ya ce wannan na farko kenan. Na biyu ce walahu man fis samawati wal ard, Allah shine wanda yake wato ainihin marikin abin da ke cikin sammai da kasai, wa man indahu, waɗanda suke wajensa, la yastakbiruna an ibadati, ba sa yin girman kai wajen bautansa, wala yastahsiruna, kuma ba sa gajiya, ba sa gajiya, ba kuma sa yin girman kai. Su ne suwaye? Mala'iku. Su ne ibadun mukramun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku kenan. Saboda haka kenan dalilai masu ƙarfi wanda baka da iko da yanda zaka yi ka kautar da su suna nuni wallahi Allah na sama da ayoyin Qur'ani ratata. An gane wannan kenan. Allah ya samu gane. Malam ya ce fa farraka baina mallahu umuman wa man indahu min mamalikihi wa abidihi khususan. Sai Allah madaukakin sarki ya bar ya wato ainihin ya wato ainihin raba maganan da ya kawo a dunkule akan waɗanda suke wajensa daga cikin mala'ikunsa, bayinsa a keɓance. Wa qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, maganan da ya kawo a sama shine a dunkule, maganan kasa ba a rarrabe, ayan da take kasa kenan. Sai ce wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam fil kitabi alladhi katabahu ar-rabb ta'ala ala nafsihi. Domin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan littafin da Allah ya rubuta, yayi umarni wa alkalami ta rubuta. Tace me zan rubuta? Yace mata rubuta duk abin da zai faru daga farkon duniya har ƙarshe. Fajara biman huwa ka'in ila yawmil qiyama. Sai ta ci gaba da rubuta abin da zai faru har zuwa ran tashar rima, har zaman mu a nan sai da ta rubuta. An gane wannan? To sai Allah ya ce, sai malam ya ce innahu indahu alal arshi. Ai annabi ya ce wannan littafin yana nan a wajen Allah, a wajen al'arshinsa. Wannan ya gwada abun na wajen Allah, kuma isharar sun yi nuni akan Allah yana mene? Allah yana sama. An ji wannan? Attasi, mas'ala ta tara shine at-tasrih, bayyanawa da cewa bi annahu subhanahu fi samai, cewa Allah fa shi a sama yake. A gauli a amintum man fi sama'i am amintum man fi sama. Wa hadha inda ahli sunnati ala ahadi alwajhaini. Wannan a wajen malaman ahli sunna yana ɗaukan abu biyu: Imma an takuna fi bi ma'ana ala. Idan Allah madaukakin sarki ya kawo man fis sama'i, to fi ɗin nan tana ɗaukan ma'anan ala. Wa imma an yurada bis sama'i al-ulu, ko kuma Allah madaukakin sarki yayi nufi da as-sama'u da suna mene? Al-ulu, ɗaukaka. An gane? La yakhtalifuna fi zalika. Magabata na ƙwarai Ahlus sunna ba sa samun saɓani akan haka. Wala yajuzu hamlun nassi ala ghairihi. Baya halatta ka ɗauki wannan nassin ka kai kan wani, baya halatta. Saboda haka dole ka tabbatar Allah a sama yake. Duk iliminka, kowaye kai, Allah madaukakin sarki yana sama, Allah yana sama. An ji wannan? Saboda in baka yadda Allah a sama yake ba, baka dogara da wani tawili ba, zai iya kai ka zuwa ga kafirci in baka yi hatara ba. An gane wannan? Yawa. Idan kai ka dogara da tawili ne, sai mu maka nasiha, sai a maka iqamatul hujja tukunna kafin a sake maka kafin. Eh, shine mana. A to ai ta ayoyin Qur'ani ne. To amma jahili dan yayi musu da wani abin da yake cikin Qur'ani, karantar da shi yake ba kafirta shi yake yi ba. Kun gane yayi? Yawa, to shine. Har ka je kai ta rabawa. Eh, mala Asadu. Eh, kana je ai ta raba ustazai a tsakanin luguna kawai. Sai an dubi dawabidu takfiri tukunna. Eh, dole sai kai hattara tukunna. Ga mutane yanzu, mutane ya kamata su dinga bambanci kafin ka ce ma mutum kafiri, ka tsaya ka duba tukunna, akwai dawabidu takfir, akwai shurut, akwai mawani. Kamar yadda mutane suke cakuɗa abubuwan da ba su da alaka da addini, sai a zuwa cakuɗa su. Yawa, da muna karatu, akwai wani warwara da na yi ma wani mawaki. Lokacin na cire hula haka, sai wani yake ce, "Hula, hula malam." Nace, "To ita ma sa hulan yanzu sunna ne a ƙasar Hausa ke so a mai da ita? In na yi karatu yanzu ba hula na yi laifi ne?" To ga mun hulan da annabi yake sawa. Sa rawani ma ba sunna ba ne, ballantana hula tukun da malam. Ya kamata ɗaliban ƙungiya ku je wallahi a karantar da ku. Yawa, sa hula ba sunna ba ne, kawai ado ne. Ka gane? Kai daga ce kawai kamalan Bahaushe ne. Yawa, kamalan Bahaushe ne. Yanzu limamin American yayi suit ɗinsa ya zo ya ba da karatu, bai yi ba? Ba hula ba rawani. Da coat. Eh, cewa hula hula, kar mu zamo irin mana ana gaba muna dawowa baya. Ka san masallacin Khalifa in ka shiga sahun gaba babu ne, ba hula jawo ka za a yi. Yawa, ko ba jamfa. Sharadi ne dole idan da ka yi sallah sai ka sa jamfa? Ba sharadi ba ne. Amma sharadi, abin da shari'a ta gindaya maka shine kar ka yi sallah kana taka wando. Dan taka wando haramun ne. An gane wannan? Yawa. Saboda haka ya kamata mutane su sani sa hula ba sunna ba ne. Yawa, an kuma haka ne to ka kawo. Eh. Ai na yi magana nake cewa sa izari, ai annabi yana sa zani. Sa zani yanzu sunna ne? A sa zani ba sunna ba ne. In sunna ne dole ka sa kifa kenan. Malam. Ya ga limamin Juma'a da zani kenan. Kaga akwai kura malam. Eh. Anan ba? Anan akwai, amma limamin Indiya ai da zanin sa ai normal ai malam. Dauko zanin sa ya zo ya saka kamar limamin Enugu, kaga da limamin Enugu ka gan shi da me? Ka gan shi da siket din sa yana fitar da fatawa malam. Ai kaga normal. So saboda haka da Allah matasa ku zamo wayayyu, da Allah ku daina cakuɗa abin da ba addini ba kuna mai da shi addini. Akwai abubuwan da ba su da alaka da addini, kar ka dinga mai da su addini, ka dinga sai ka yi magana inda za a ma dariya. Eh, sa hula kamala ce kawai ta Hausawa, amma ba addini ba ne. Aka ce dan mutum zai zo yayi karatu dole sai ya ɗauko hula ya saka. A'a. Ya ko ka ce dole sai ya nemo rawani ya saka. A'a. Sa rawani ba sunna ba ne, amma dai menene annabi yana sawa, amma bai ce sunna ba ne sa rawani. An gane? Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce sa zani sunna ba ne, amma taka wando kuma wannan taka wando kuma laifi ne, dangala wando kuma sunna ne. An gane? Yawa. Ya kamata mu tantance wannan. Aske gemu laifi ne, amma kitsa ƙarshen gashin ka annabi bai ce kai sunna ba ne. Din yana kitsawa, amma bai ce mutane su yi ba a matsayin sunna ba. Yana yi ne dai kawai. An gane? Kaman jaki, annabi yakan hau jaki yayi goyo. Yanzu ka gan sunna ne dole ka nemo jaki kenan. To ya kallafa maka.
So irin wayannan kaman sa hula da sauransu daidai yake da cin abinci. Yanzu zaka ce ka je ka nemo irin abincin da annabi ya ci, ka ce an baka aiki ai. Jazur malam, ina zaka samu to? To cin abincin da annabi yake ci sunna ne? Ko annabi yana cin abincin kaman sarid, yakan ci sarid, yakan ci bakin dabino, ya sha ruwa da sauransu. Shin wa'annan sunna ne ko yakan ci a matsayin me? Yakan ci ne a matsayin yayi maganin yunwa. Kun gane? To amma akwai abin da kuma ya hana mu. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin ɗabi'arsa shine ya hana mu akan cewa la takulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal. Baya cin abinci da hannun hagu, saboda cin abinci da hannun hagu menene? Laifi ne, annabi ya hana. Kaga ka ci abinci da hannun hagu sabawa annabi ne. So ba ka ɗauki abinci ka ci da hannun hagu ba, an kana da kofin shayi, an ba laluran baka da lafiya ba, ka yagi biredi da hannun hagu ka kora da mene? Wannan cin abinci da hagu ne. Eh, cin abinci da hagu ne malam wannan. Kana cin biredi da mene? Da hagu, kana shan shayi da dama, cin abinci da hagu ne. Ko kana sha da kofi da hagu, kana cin mene? Yawa, a'a, ka ci da dama, annabi da dama yake cin abinci. Sai ka ɗauki kofin shayin, sai ka kora ruwan shayin, ka yagi biredin da dama, sai ka sa a bakinka. Wannan shine abin da ya dace, shine baka ci abinci da hagu ba. Ka san ɗabi'a ne da yawa mutane suna yi. Yawa. An gane ai. To sai ka kiyaye wannan. An gane? So akwai nahayin da annabi kuma zai tanzihi ne. An samu annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ruwa a tsaye, wani wajen kuma ya ce kar ku sha ruwa a tsaye. Sai malamai suka yi magana kan nahayu tanzih ne. Eh, abin da yafi shine ka zauna ka yi me? Ka sha ruwa a zaune shi yafi. In buƙata ta kama babu wajen zama, kaga ka sha tsaye ka iya. Masalan Allah ya kiyaye, yan kidnapping sun yi ram da mutum, yaushe ma za su barka maka sha ruwan a tsaye? A mene, a zaune tukunna. To kaga ko a yaya ka sha kenan, yanzu lalura ta kama ka. Yawa. Kaman hadisin da ke magana wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan sanya zobe akan wannan yatsa. Annabi ya hana, nahyu tanzih, malamai suka yi magana ba a sa ya zobe a wannan yatsa. To kaga shi ma nahyu tanzih ne. Kun gane ai? So irin wayannan abubuwan abubuwa ne wanda suke na daqaiqul umur da ya kamata mutum ɗalibin ilimi ka san su. Sai ga mutum ɗalibin ilimi na ya ɗauko zobe ya saka a wannan yatsa. Cewa annabi yayi bayani akan haka, amma nahyu tanzih. To kuma tunda an samu akwai mutanen banza suna sawa akan wannan, kaga ka nisanta. Askin Bobby Brown annabi ya hana. Bobby Brown haramun ne. Na ha Rasul sallallahu anil qazai, ka aske nan ka bar gefe, amma sai ga mutum ya je ya faɗa sa. Banatoli, askin banatoli annabi ya hana. Ka aske can ka bar nan, annabi ya hana wannan. An gane ai? Wayannan abubuwan su ya kamata wato ainihin ka kiyaye su sosai sosai. So sanin abubuwan da ya kamata ka san su na addini a matsayinka na wanda kana zuwa islamiya ko baka zuwa, amma dai ka san wayannan umurul adiyan ne bid darura. In ba ka ba za ka je kai kwaba. Yawa, kaman gyaran da nake da zuma wani mawaki da yake yin abin nan, da ya zo ya nemi ya haɗa tsakanin Habil da Nabil akan tsarin addinin musulunci, yana ɗaukan addinin musulunci yana mai da ya ɗauki addinin musulunci ya cakuɗa da Larabawa. Yawa, yana so ya haddasa wata sabuwar fitina, yana gwada cewa Larabawa wai suna son baƙaƙen, ba sa son baƙaƙen fata, baƙaƙen fata suna son su, mu kenan. Su kuma Turawa ba sa son mu, muna son su. Eh, kaga abun kama a hankali zai kama, amma he jingina abun zuwa ga addini. Akwai waƙe din da ke tabbatar da wannan, sai dai ya kasa tunawa Turawan ba duka ne suke son mu ba. In aka yi tuna rikicin da aka yi a Florida kamar shekara 2 ne ko, ina tsammanin Malam Tijjani ya kai shekara 2 ko, lokacin da aka yi rigima akan bakaken nan, police ne da ya kashe wani bakin fata. Me ya jawo wannan rigima? Ba kan wariyar launin fata ba ne a America, a Florida. Shine zaka ce suna son mu? In suna son mu, me ya jawo su kashe ƴan uwansu baƙaƙe na ina? Na can na America. Yana cikin abubuwan da baƙaƙen America suke kokawa akan mene? Akan irin wariyar launin fatan da ake gwada musu akan wasu abubuwa. To kaga sai na ce shi wannan mawaƙin ya zo gaya ba miya malam, ya zo gaya wallahi tallahi. Ya tsaya ya fahimci addini yadda ya kamata ba, ya gudu a islamiya tun na aji 2 hala. Shine yawa. Ka koma cikin celebrity na duniya wanda suka wuce, me ya jawo Michael Jackson ya juya fatarsa? Soyayyen da ake masa a America ne koko maganan abubuwa ne da yawa?
Wariya ce ta sa ya juya. Wariya ce. Wariyar launin fata ne ta sa ya juya fatansa ya zamo me? Ya zamo bature, ya sa gashin turawa. To amma la hayata liman tunadi. La hayata liman tunadi malam. In za su yi magana ne ba sa bincike. Yawa, in ji malam ya ce ba a zane su, ba a musu bulala malam, ba a musu bulala wallahi ta'ala. Allah ya ji kan malam. Yace suna nan sun cika Kano, ba a musu bulala. Yawa, ba bulala. Kwamitin Hizba kama irin waɗannan miƙe su ake yi. Yawa, inda da bulala. Yawa, to akwai abubuwan da mutum zai faɗa zai dinga tunani. Ba a zane su malam, amma inda za a miƙe shi ya ɗauki 12. Yawa, to zai dinga abin nan, zai dinga sanin me ya kamata ya faɗa. So saboda haka wayannan abubuwa ya kamata a matsayinka na musulmi kar ka bari wani mawaki ya dinga juya hankalinka. Ni na mamakin 'yan Najeriya ta hanyar da za su ɗauki amanan addinin su ko amanan wani abu, wai mawaki wai shi da ka jira wai maka bayani akan wani abu. Sai ya zo yake cewa wai malaman Najeriya wai sun batar da tarihi na ƙasar Hausa. Kawai suna ta ba mu na Larabawa. Waye baka tarihin Larabawa? Waye baka? Shin kakanninmu shekaru 20 yanzu ilimi ya shiga jikin mutane. Shekaru 20 bayan kana da kaka a gidanku, da Allah ba ta maka tatsuniya? Kai ma kai kanka mawakin. Oh, sunansa Soja Boy ne ko ai sunansa Soja Boy. Kakanka lokacin da take maka tatsuniya da Larabci take maka? A'a, da Larabci take maka? Shin tatsuniya labarin su wane ne? Labarin ƙasar Hausa ne. Gizo da Koki. Yawa, da kura da wane? Da zaki da damisa. Ita kura kullum ita take cin nasara ga kwaɗayi. Duk kakanninmu sun mana a baya, asadir ne. Na Laraba suke ɗauka su karanta mana koko suna da shi. Ilimi ne ya shiga cikin mutane malam. Suka bari. Aka bari. Tsoho ya zo ya zauna ya ta ƙarya. Labari ne. Ana tatsuniya da. Yawa, ana tatsuniya da. Yawa. Wata tsohuwa da muna in aka yi hutun makaranta muna zuwa can ta mu zo mu zauna. Ai mana labarin Gizo da Koki. Da Larabci ake yi? A? Ka zo gaya. Wala ka zo gaya ba biya. Shine. Mutanen ƙasar Hausa ba su bar al'adansu ba. Ku dai ƴan Kannywood ku ake amfani da ku a wargaza al'adan ƙasar Hausa. Na buga masa misalai da yawa, ai nace masa yanzu da kake sa dan kunna a ida a kunnanka, al'adan ƙasar Hausa ne? Da kake kiɗa da fiyano, al'adan ƙasar Hausa ne? Al'adan ƙasar Hausa ganga aka sani. Ko ba haka ba? A to shine ko na Laraba ake wa mutane. Mutanen ƙasar Hausa suna nan da abin nan ɗinsu, sun yi rubuce-rubuce, su Ruwan Bagaja, su wane ne, ilimi ya shiga jikin mutane ne. Har yanzu kuma a cikin jami'o'i, jami'a ta Zaria, Bayero University da sauransu, akwai al'adu na Hausa, ana yin courses na Hausa har a America, har a Ingila akwai courses na Hausa. Kai har a China. Ba akwai wani dan China ba da wata wai Kande ne ko wane ne wanda ake tura su da wane, Murtala sunansa ko? Murtala. Murtala ce a ina ya karanci Hausa ne? A Beijing ne ko? A Beijing ne ko Najeriya ya zo? Ya zo nan ya sannan kuma ya sake komawa can ko? Ana courses din Hausa. Ka ce Hausawa sun bar abin nan ɗinsu. A ce wai Murtala da yake Beijing ya fi ka kula da mene da al'adun Hausa, kayansa irin na me? Irin na Hausawa, kai kuma kana ta eban Turawa sun baka kwangila, kana so ka rusa mana addinin musulunci, ka zo kana hada al'ada da musulunci. Wai kuma irin waɗannan wai su ne mutane da zauna suna sauraron su. Har su yi magana ka zo ka ga an zo an bi mutum 5,000 sun bi suna kallo. Akwai fitina a cikin wannan. Wallahi akwai fitina malam, ba ƙarami ba. Yawa. Saboda haka haska irin waɗannan wajibi ne, dole a fahimci irin barnan su. Yawa. Dole a fahimci irin barnan su, suna aiki wa Yahudu ne. Dole ka fahimci irin barnan su, ka san ina suka dosa. Allah ya sawaki. Ka san kwanakin ba ai na yi magana, yanzu ka duba irin barnan da wannan gashi nan mawakin da nace yana da hatsari, yan arewa suna raina shi ba kauyen nan gaddin nan. Yawa. Ba sai gashi ya zo ya tara yan Kannywood ba suna ta ihu. Suna ta ihu akan cewa sai gwamnati mai ci ba. Cewa duk arewa an bi. Suwa suka bi arewa? Suwa suka bi? A makwabtanka ma akwai wanda bai bi ba. Yawa. Amma kai tunda ka shaida dole ka ce kowa ya bi. Amma ba da yawun mu ba. Yawa. A to shine ai.
In duk arewa sun bi shine ya ce in duk arewa sun bi to ya daina yawo da security. Shine tunda duk arewa sun bi, ko ina zai shiga ya shiga lami lafiya. Shugaban kasan waƙa. Eh, shugaban kasan waƙa. Allah ya sawake. A ce wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala. Gaskiya yan Kannywood, Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku. Wallahi shi yasa ni nace a kashe Kannywood. Kaga Kannywood da kake kallanta masifa ne a cikin al'umma. Yawa, a kashe ta kawai, a kashe ta. Yawa. Mazajen a tura su Sumaila can. Yawa. A je a ci gaba da noma. Matan kuma a yi gwanjansu. Sadaki eh mana 20,000 20 kowa ya ba. Gwamnatin jihar ka eh mana gwamnatin jihar ta yi gwanjo, ta yi gwanjon su malam. Akwai wanda rabanta da gidanta hala ta fi shekara, ubanta bai ganta ba, sai dai a TV yake kallanta. Ka zo aka yi gwanjon su, gwamnati tana da damar ta yi gwanjon su 20,000 20. Aka yi gwanjon su ba shikenan ba, ustazai ba shikenan ba, sai ka zo ka yi ta koya mata Fatiha. Shine yayi. Allah ya sa mu dace. Wallahi malam, na yi mamaki matuƙa sosai yadda wasu da hankalinsu, wasu ma fa suna da ilimi a cikinsu. Wani na da ilimin boko, amma ka zauna wai kana bin wannan gaddi yana wasa da hankalinka. Yawa. A ce wai har wai yan Kannywood, wai har G-Fresh zai fito yana musu magana. Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi ya bar abubuwan da yake yi. Ina masa addu'a Allah ya shirye shi wannan G-Fresh. Ya fito yayi wani magana mai kyau a kansu da irin abubuwan da suke ce yunwa ne yake damun su. Wallahi tallahi yunwa ne, ce wallahi yunwa ne. Aga gaya, matsalan gaya kenan. Ya ce wallahi yunwa ne, ce kuma abin da aka ba su din ba zai iya warkar musu da damuwa ba. Kwanaki kaɗan ne za a sake dawowa. Ce matsalan yunwa kenan. Ita yunwa baka ji almajiri ce iya yunwa ba ta da hankali. Wallahi iya yunwa ta ci mutum tara. Yawa. To shine matsala. Yunwa, yunwa malam, ita matsala ce. Yawa, sai ta sa wanda mutumin kirki ya zama mutumin banza. Shi yasa ka roki Allah ya wadata ka da wadatan zuci. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ka ba mu wadatan zuci. Allah ka raba mu da su da mutuncin mu domin mu ci abinci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah ya sa mu dace. Jumla ce itiradiyya, ya kamata matasa a ƙasar nan ku ne za ku yi abin da ya kamata. A yayin da wannan bakawin yake ƙoƙarin yayi amfani da kwakwalan mutane, na shasha faɗa. Yana da hatsari, amma mutane suna raina shi. Yawa, gaddi ne mai hatsari. Yawa, kana ga kaman bayi da wayo, barin gaya maka, kai ne yake kallon ka baka da wayo. Yawa, ya iya kasawa a faranti ta fita masa daidai. Yawa, in baka san me kake yi ba, shi zai gwada maka ya san me yake yi. Yawa. Waye juya akalan ko san zaɓen 2019 a dare ɗaya malam, da waƙa ɗaya rinjaye mutanen ƙauye gaba ɗaya suka ba da ƙuri'unsu. Ka guji wannan mutumin, bari ka jina da hatsari. Ina faɗa matasa suna ganin wasa ne. Alakar ka taɓa raina shi da kake kallon sa. Yawa, in za ku ɗauki, in za ku san me kuke ko ku san me kuke yi. Yawa, shi yafi ku sanin me yake yi. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Al'ashir, mas'ala ta 10, at-tasrihu bil istiwa'i, bayyana cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, maqrunan bi adati ala, wanda ake hada ta da mene? Da ada na ala. Ala yana sama kenan, mukhtassan bil arshi, wanda aka keɓance wannan da al'arshi, alladhi huwa a'la al makhluqat, wanda wannan shine mafi mene? Girman wato ainihin halitta, wanda musahiban fil aksari li adati thumma, wanda a wajeje da yawa da aka samu wato ainihin ya zo da mene? Ya zo da umma, da mene? Da thumma addalla ala tartiba, da take nuni akan jerantawa, wal muhmal, da rabewa, da rabe abin da ya faru na farko da na biyu, shine wal muhmal wal muhla. Wa huwa bi hadha siyaq sarihun fi ma'anahu. Yawa, akan wannan siyakin ya zo da ma'ana wanda yake bayyananne, ma'ana wanda yake a bayyana a fili, wanda wannan ma'anan zai fito mana wato ainihin a fili da ayoyi da yawa wanda Allah madaukakin sarki yayi ishara akan wannan.
Ina ba ta an gane wannan kenan. So saboda haka ayoyi da suke magana akan wato ainihin Allah madaukakin sarki yana sama, suna ya Allah yana kan al'arshi suna da yawa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah madaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki shine wanda yake banta, yana sama, ilimin sa yana ko ina. Ubangiji Allah madaukakin sarki shine wanda ya rinjayi kowa da sauransu. Kamar yadda wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Aqidatul Wasitiyya yayi magana, yake cewa akwai ayoyi guda kusan bakwai wanda suke gwada Allah madaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda dukkaninsu suna nuni akan cewa Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi. Ya kawo ayoyin a cikin Aqidatul Wasitiyya, dukkaninsu ya jera su. Haka ne ko? Yawa, ashe kuna zuwa karatun Aqidatul Wasitiyya kenan. Yayi kyau, alhamdulillah. So saboda haka duka ya jeranta su, yi bayani akan su. To shine isharar da malam yake a nan wajen. Yace wayannan ayoyin dukkaninsu, wa huwa bi hadha siyaq, akan wannan siyaqi, sarihun fi ma'anahu, sun bayyana a fili da ma'anansu, alladhi la yafhamu al-mukhatabuna ghayrahu min al-uluwi, wanda ake magana da su ba sa fahimtar komai face sai daukakan Allah, wal irtifa'i, da hawansa, wala yahtamilu ghayrahu albatta. Wannan ma'anan ayoyin ba sa ɗaukan wani abu, wani ma'ana wanda yake na daban ba sa ɗauka. Ayoyin suna magana kan Allah ya daidaita akan al'arshi ne. Sannan da suke magana akan Allah ya daidaita akan al'arshi, baka isa ka kawo wani ma'ana wanda zai ɗauki irin ya saba ma wannan ma'anan ba, baka isa ba. Dole sai dai ka bar su a haka. Ina ba ta an gane, sai dai ka bar su a haka yadda suka zo. Wannan shine abin da wato ainihin ya tabbata. Wannan kenan. Saboda haka irin su Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa da sauransu. Allah madaukakin sarki da yake magana akan cewa, ayan da take magana akan cewa yatlubu hathithan wash-shamsa wal qamara, farkon ayan nake nema. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin, kaga summastawa, sa'annan sai ya daidaita akan al'arshi. Ya za ka yi ka ce wannan daidaita akan al'arshi din ba ana nufin cewa yana sama ba ne? Tunda al'arshin tana sama. Summa stawa ala al'arshi. Yawa, yughshi al-layla an-nahar yatlubu hathithan wash-shamsa wal-qamara nujuma musakhkharatin bi amri, ala lahu al-khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Wannan kenan. To saboda haka wannan ayan tana nuni Allah madaukakin sarki yana kan al'arshi. Na 11, at-tasrihu bi raf'il aidi ila Allah, bayyanawa da mutane suke wajen daga hannu sama in za su yi addu'a. Subhanahu, ka qaulihi inna Allah yastahi min abdihi. Allah yana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa Allah yana jin kunyan bawansa, iza rafa'a ilaihi yadaihi, idan bawan ya daga hannunsa zuwa sama, an yaruddahuma sifran, ya dawo da hannun zero. Me yasa ya daga haka? Me yasa bai haka ba? Tunda a ƙasa yake, yana buƙatar mene? Shine. To amma mai addu'a sai ya haka, kaga Allah ya gwada yana ina? Yana sama. Haka fidira ta tabbatar. Yawa, ko kurma dai maka rantsuwa sai ya haka, sai ya maka haka. Wani ya gwada fidirarsa ta gwada Allah na ina? Na sama. An gane? So saboda haka duk waɗannan abubuwan suna gwada Allah na ina? Allah na sama. Ko roƙon ruwa da ake wanda yake zuwa da siffa na daban, roƙon ruwa da ake yi, Allahumma agisna da ake haka, ai ba haka ake yi ba. Ya ake yi? Da bayan hannu in za a roƙi ruwa ko ayi haka. To me yasa aka daga haka? Eh, saboda Allah madaukakin sarki na sama. Wannan kenan. An gane wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce asani ashara, na 12, at-tasrihu bi nuzulihi kullu lailatin ila sama'i dunya. Hadisan da suka yi nuni Allah yana sauka zuwa ga saman duniya, wan nuzulul ma'qul, sauka irin na hankali, inda jami'il umami, akan dukkanin al'umma, innama yakunu min uluwin ila asfal. Wannan na gwada yana sauka ne daga sama zuwa ina?
Zuwa wato ainihin wannan sama, wannan ƙasar, wannan wa mene saman duniya wannan da take nan. To wannan sauka ne wanda ya liku bi jalalihi, wanda ya dace da shi Allah. An gane wannan? Saboda haka shi yasa Allah yana sama. Duk wacce ta shiga cikin damuwa, to ta roki Allah da ke sama. Kina cikin damuwa, miji ya saki a gaba, roki Allah da yake sama. Miji kin kasa gane kansa, roki Allah da yake sama. Kuncin rayuwa, roki Allah da yake sama. Za a ƙara miki kishiya, roki Allah da yake sama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan kika fahimci tauhidi, kika san addini, ba za a yi rigima da ke akan kishiya ba. Dan kin san Allah madaukakin sarki shi ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ta zo ba zaman ki da ta yi ba. Wata mace tana faɗa lokacin da za mata kishiya, aka ga tana ta murna, tana ta gyare-gyare, tana ta taimakawa miji akan wasu abubuwa. Aka ce mata, ke baki da kishi ne? Mace ba kishi ai turmi ne. Macen da bata da kishi tinkiya. Sai ta ce ai duk macen da ta cika ai bata kishi da wanda za a kawo. Ai yayin da na zauna ina kishi da ke, yana tabbatar da kin fi ni kenan. Hankali na zai tashi za a kawo ki kenan. Ai ban ma yadda zaki zo ki taka wani class din da yafi ƙarfin nawa ba a cikin gidan. Kace saboda haka kishin me zan miki? Allah kawo ki lafiya. Wanda ya iya Allah sai ya wanke. Kaji kenan. Saboda haka matsalan matan mu a yau kishi. Yawa. Al'amuran tsubbace tsubbace yayi yawa saboda kishin mata. Ga kuncin rayuwa, maza da yawa ba sa iya ciyar da matansu a yau saboda matsatsin rayuwa da tsanani da aka sa wa mata, da aka sa a cikin rayuwar mutane. Wajibi ne ki zamo mai tunani, dole ki zamto mai karantan abun yadda ya dace, dole ki zamo kina hange, dole ki zamo ki san yadda za a yi tunda rayuwa ya sauya, to ya za a yi ki tafi da rayuwar yadda yake. In ba haka ba, babu shakka zaman aure zai miki wahala. Kuma kar ki ce ki ɗauki zaman aure a matsayin hannun jari. Zaman aure ba hannun jari ba ne, ba nawa aka saka nawa za a yi eba ba ne. A zaman aure zama ne na ibada, yadda azumi yake da sauransu. So sai an yi haƙuri, an danne. Maza kuma a ji tsoron Allah, a koyi magana mai daɗi a yayin da babu. Su kuma mata su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu su koyi kwantarwa mazan da hankali a yayin da mene, a yayin da babu. So wannan zai sa insha Allah ta'ala sai yawan matsaloli ya ragu. Amma in ba haka ba, population ɗin zaurawa kullum ƙaruwa yake, kullum yawa. Mace ta yi aure ta kasa haƙuri, ta fito kuma ta dinga haƙuri da mene, da soya dankali da mene, da awara bakin hanya. A ci ma ba za a biya ba wani. Yawa, wani ma ya zo a zuba dankalin kuma ya zage ta. Ta yi ƙi ta yi haƙuri da zagin miji ta samu lada. Eh, amma dole ta yi haƙuri da mene, da ƴan jagaliya. Yawa, wani ya tara bashi, ya tara bashi, ya daina bin hanyar ma. Dole ki yi haƙuri yadda kika ki zaman, dole kika kin ki haƙuri a nan, dole da ki a can. Can kuma ba lada. Yawa, kuma dole dole gobe ki dawo ki sake zuwa da kunu, ki sake zuwa da mene, da kosai. Yawa, ki fere dankali, ki kuma yi awara, kuma ba lada. A ci bashi a ƙi biya. Wani gayen ma ya zo ya zage ki. To da ki haƙuri da miji, yau a ci gobe ba a ci ba, a yi haƙuri ki danne. To falillahi alhamdu. Akwai shawari da nake ba wa mata, nakan ce duk macen da Allah madaukakin sarki ya rufa mata asiri, ba daidai ba ne abin da maza suke yi. Ka sake akalan gidanka wa mace, ka tashi fita ka ba da 1500, kuma abin da zai ce da gidan 2000 ne, ta nemi yanda za ta da 1000. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka lokacin da matanka ta zama mazinaciya, har da laifinka a ciki. Wannan baya ba ta lasisin ta je ta yi zina, amma har da laifinka. To amma mukaddara sai Allah ya faɗaɗa miki, shi da yake da shi yaki bayarwa, ki duba ki ga rayuwarsa zai kasance a cikin kunci, ke kuma Allah zai faɗaɗa miki akan ƴaƴanki da kike ƙoƙari. To a yayin da ya kasance in bayi da shi ne, kina kasuwanci kina samu, ki yi ki dogara ga Allah. Ki yi ki dogara ga Allah. Sai Allah ya baki ladanki, amma banda gori. Duk ran da kika yi gori kuma kin tafi da ladanki. Shine qaulun ma'arufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. An koro su daga kuɗin makaranta na islamiya, ya biya ya ki biya, ya biya ya ki biya. Kika ɗauki riban gwanjanki kika mene, kika je kika biya.
Yawa, suka zo suka bata miki rai, nan ubanku yake biyan kuɗin Islamiyya, ni na biya. Yawa, to kin ga ai kin tafi da mene? Shikenan. Yawa, ki yi ki dogara ga Allah, banda gori. Ya fita bai ba da kuɗin omo ba, za ki wanke musu uniform, kin nemo kuɗin kin saya. Kin wanke uniform ɗin, sun je kuma sun zo sun ɓata gwiwa, kin zo kina magana. Haka nan kuɗin omo ya bayar bai bayar ba, ni na sayi omo na, ku zo kuna ɓaɓɓata mun abin nan, kuna kaza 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 kaza, ni nake sayan omo, ni nake wane ne, ni ne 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 ne. To shikenan, sai kin yi, tunda ƴaƴanki ne, ba za ki yadda ki gansu a haka ba, sannan kuma za ki tafi da ladan da gori. Saboda haka in kun yi, ku nemi lada a wajen Allah, ku daina gorantawa wa mazaji, kuma kar ki dinga wala tansawul fadla bainakum, ku daina manta alheri a tsakaninku. Mijinki ya wahala akan ki a lokacin da yake samu, yanzu samun ya zama wani abu, ko gida ya masa nauyi. To ki dinga yin dirasan abubuwa, in kina da shi ku haɗu ku rufe asirin kai a zauna lafiya. In kin tsallaka wani wajen, in shi 1500 yake bayarwa, ta iya yiwa ki je gidan da 500 ake bayarwa a fita. Ba fa muna bin bayan maza ba ne kuma mutum ya je shi abin da ya ga dama zai bayar. Ka san wallahi tallahi in kana da shi kake bayarwa, Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka. Yawa. Yana daga cikin cin amana shine an yudayyar rajulu may yaqut. Shine ka je ka dinga wulaƙanta waɗanda suke kasanka akan abinci, kuma kana da shi ba za ka bayar ba. Yawa, kana da shi ba za ka bayar ba, ka kulle ina, ka kulle store ɗinka, ka irga magin gidanka ka bayar. In ana ma albazazaranci ne sai ka yi raddi sosai, ka yi raddi akan magi shine. Amma ka zo mace ka zo kana irga mata magi guda biyar, ita da yara huɗu, wani irin abinci za su ci? Saboda ka sha lukudu. Eh mana, ka tashi fita mace yara biyar, ita kanta ga kai, sai ka ɗauki ₦100 ka bata ka ce ta sayi gawayi, me za ta dafa muku da shi a rayuwar yanzu? Yaya take ta yi baka sani ba, kuma kana samu. Na rantsi da Allah za ka yi bayani gaban Allah. Wallahi da ka yi bayani gaban Allah. Kar ka zata mako ne kawai tana ta wahala, wallahi ka zata kai ka samu wani hutu ne yanzu magashiyan kai, ai matanka tana zuwa CNC yan gata, eh ai tana sai da robobi, ai ita ma tana sai da gwanjo. Ka sa haka mazan Hausawa suke mala, ba mu da daɗi fa mu ma wani lokaci, barin gaya maka. Shi yasa matan wani lokaci su ma in suka hau kujerar nakin su suka murza dan kwalin su sai a hau sama. Yawa, saboda akwai mazan da ba su da mutunci ƙwarai da gaske. Yawa, shine ana haka sai ka samu wani kuɗin hutu ya fita, gwamnati ta bashi dan 800,000 kawai, sai ka ga ya nemo ta gwagwaban bazaura. Duk wahalan da wancan take a banza ne. Maimako ya sayo mata madara ta sha, ta sha Maltina, a'a, shi aure zai yi. Ba cewa kai aure ba, amma na waje, na cikin gida ba, jikinta ba madara malam, madara Peak bai karɓe ta ba yadda ya kamata. Eh, mai naman sunna, wallahi wasu mazan sai a hankali fa. Na rantse maka da Allah, wasu mazan sai a hankali. Sai a ce wai ana cikin wahala ne, kuma ni nakan kasa gane in kuka yi naman wa yake cinyewa ne. Eh malam, tukuban tsiren da suke kan hanyar nan da duk kajin nan da ake, wai suwa suke saya? Kuma sai an yi magana ce babu kuɗin cefane. A ba da ka ba da kuɗin cefane ba, amma za ka je ka ci hanta a waje ko? Ba za ka ba da kuɗin cefane ba, amma za ka je ka ci tsire a waje ko? To ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Sunna, tafiyar salafiyya sunna tana haɗawa har da iyalanka ne, ka kyautata musu iyayenka. Ba ta da lafiya ka saya mata magani. Yawa, in baka da shi ka lallabe ta. Yawa, a rabu lafiya. Zazzaɓi ne ya rufe tan, baka da yadda za ka yi ka kai mata abin nan, ka lallabe ta. Yawa, sai ka ga zazzaɓin ya kwanta ma. Ta ce, a to bari dan kokarta ko wankin ma zan iya, ina ga kawai bari tashi. Yawa, amma ba ta da lafiya ka yi fuska kawai abin ka kai ta. Yawa, kin gama kya tashi ga 500 din a wajen. Mazan Hausawa kenan. Sallallahu salamata wal afiya. Allah ya shirye mu. Yawa, saboda haka mata da matsalar ku, to mu ma da kalan namu, a taro a gyara.
A karɓa da haƙuri, a taro a gyara. Yawa, an ba haka ba mace-macen aure yayi yawa a tsakaninmu. Ka je gida kawai yarinya sai ka zo ka ganta ta kwana 2 a gida. Gidan ya ishe ta kuma dan ma ta tafi ta kwana 2 kuma a can ta sake dawowa. To gidan mijin ba daɗi, nan ma kuma babu daɗi, ko ina ba daɗi, haka dai ake tafiya, haka dai ake tararrafawa. Wallahi mazan Hausawa ku ji tsoron Allah. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi dama to ya kyautata wa iyalansa iya iyawansa. Allah ya samu dace. Malam Idris, na ga kana daga hannu. Matsalan da ake samu kace da mutum na da wadata, in Allah ya jarabce shi wasu matan bayi dawowa baya ya rage irin abubuwan jin daɗin da ake, sai ce wancan rayuwan za a ɗaura. To wannan ai lissafi dai mara amfani. Ai ba wani jin daɗi da yake dawwama a duniya. Inna ma'al usrin yusra wa inna ma'al usrin yusra. A ba wani jin daɗi da Allah madaukakin sarki ya sa shi dawwamamme ne. Yawa, dole akwai jarrabawa. So abin da ya kamata shine ka duba lokacin da kake samu, sai ya zama yanzu samun yayi baya, to he ka rage me da ka rage. Yawa, in mota kake da shi to sai ka ga ya za ka koma mashin. Kar ka damu da da ce ka faɗa a kwata, a faɗa mana. Sai me? Yawa, da gidanka kana kashe naira 8,000 ne da ka siyo nama, za ka yi cefanen kaza, za ka yi kaza. Sai a rage a sauka kan wani abu, a koma cin kifi so biyu a sati ko nama so ɗaya a sati ko so biyu ko bayan kwana 3. To sai kaga abin zai maka balansin. Duk lokacin da ka samu jarabawa ka rage, amma in akwai liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ala al-musi'i qadaruhu ala al-muqtiri mata'an bil ma'ruf. Haqqan al musinin. Haka abin yake. So amma ka rantse da Allah kai rayuwar da ka ɗauru akai, kai fa babu mai sauke ka, to nan kuma akwai gargara. Ka ɗauki hanyar da ba zai kulle kai ba wallahi. Za a sha wahala. Yawa. Shi yasa masu iya magana sukan ce duk wanda ya ɗauki rayuwa biyu zai sha wahala. Duk wanda baya duba yaushe ne samun sa, yaushe ne rashin samun sa, zai wahala. Duk wanda ya saka wa zuciyarsa dole sai ya burge mace, to yana tare da aiki. Ran da za ta ce ka gama komi, sai ran da aka baza gawanka a tsakar gida, sai su yi kuka su ce, "Oh, baban Abba." Eh, ranar ne za a yi kuka, ashe ranar ka cika, kuma lokacin a bayan idanunka ne. So ɗauki abin da za ka iya, ka gani? Yawwa, kuma a dinga yi ana tattali, a dinga yi ana tattali. Kowa na da tauraronsa lokacin da Allah yake haska masa. Idan Allah ya haska maka kana samu yanzu, aiki ta can, aiki ta nan, aiki ta nan, yanzu lokacin ka ne. Idan Allah ya zo ya kulle, malam, sai kai wata 6 kana ƙasa. To Allah ya gama baka kai tanadi a wancan lokacin, a yanzu kuma wani sabon ango ne shi ma Allah zai buɗe masa. Yawa, to a dinga yi ana tanadi, a dinga yi ana tanadi, a dinga yi ana hangi, a dinga yi ana hangi. Kada duk abin da aka samu wuf ciki a ci daɗi ya ƙare a wajen. A yi tanadi abin da aka samu, a tuna da addini, wani taimako za ka yi wa addininka, wani taimako za ka yi wa iyalanka, ka tuna da iyalanka, ka tuna da kanka, addininka, iyalanka, iyayenka. Kun gane wannan? Idan ka yi riko da wannan ba za ka wahala ba a rayuwa. Kuma duk rayuwar da zaka dinga ɗauka, ka dinga ɗaukar rayuwar da zaka iya. Duk rayuwar ƙarya ka ajiye ta. Kana da mota, kaga motan ba zai yiwu ba, ajiye, kar a ce a wani ya faɗa a kwata, kar a ce wai ka sai da motan, ka faɗa mana. Akwai wanda ya saya ma ne da? In mashin ne kaga ba zai yiwu ba, amma kana da zarafin hawa keke, sayar ka je ka siyo keken 30,000 ka ci gaba da murzawa. Ka gane ai? Yawa. Ka hau bakinka alaikum. In ka gama, lokacin da Allah ya faɗaɗa maka sai ka dawo kan mashin ɗinka. Amma matuƙar kana tafiya wajen sana'anka akwai ƙarya a ciki, kana shan man 500, in ka irga kullum 15,000 ne a wata, kuma abin da kake samu riban nan 700 ne, ga iyalanka, ga mashin ɗin, ga rashin lafiya, ga sayan mene magani, ga wane ne, dan Allah ta ina raka rayu? Ka ɗauki ƙarya wa kanka. Yawa. Sai idan ka irga ka gama abin da mashin ɗin take sha nawa ne? 500 biyar so 30 nawa a wata? 15,000. Riban da kake samu 700 ne ko 1,000. Gidanka 1,000 zaka bashi ko 200. Zai yiwu? Akwai ƙarya a cikin wannan. Akwai ƙarya. To sauka ƙasa. Yawa. Kuma ta iya yiwa albashinka bai wuce 50,000 ba.
To a cikin 50,000 an cire 15, sauran nawa? Matarka ɗaya, yaranka huɗu, nawa za ku ci? Duk lukudunka sai an ci 70,000 a gidanka. To yanzu kana da giɓi, dama albashin 50,000 ne, kana da giɓin 20,000, yanzu kuma ga 15 a nan ya taɓu. Yanzu nawa ake nema ka yi making ɗin abin da zai riƙe gidanka? 35,000. Shi yasa mutane suke shan wahala. Dan me yasa ita mashin ɗin, wannan jincin roba ɗin da ka fahimci ba za ta hau ba a wajenka, me hana ka sai da ita ka nemi na acaɓa? In ka dawo daga wajen aiki sai ka hau ka yi awa 1 ka dawo ka zo wajen karatu. In 700 ka samu, kaga kenan kullum kana ajiyan nawa? Kana ajiyan 500 ɗin yana dawo da kuɗin mai da kake biri da kake kashewa. Rayuwa lissafi ne malam, lissafi ne. Duk abin da ka auna kaga ba zai yiwu ba, ka ɗauki abin da zaka iya. Kar ka ɗaura rayuwanka kan abin da ba zai yiwu ba. Ka dage kai dole sai ka burge mata, ka dage kai dole sai ba za a zage ka a anguwa ba, ka dage sai an rantse baka faɗa a kwata ba. To da ka faɗa a kwata kuwa, haka da ka dinga tafiya kana jin ana baban Abba, sai ka juya sai ka ga ashe babu kowa. Kira ne ta ko ta ina da ka dinga jin ana maka kawai, innal ladzina amanu, innal ladzina ajramu, duk layi ko ina, ta ko ta ina kiran ka kawai da ka dinga ji ana yi. Ka ebo rayuwar da ba za ka iya ba. Akwai ƙarya a cikin wannan rayuwar da mutane suke shimfiɗa rayuwarsu akai. Wallahi akwai ƙarya a cikin malam. Yawa, jumla ce itiradiyya. Allah ya sa mu dace. A ina muke? Yawa, na 11 ko na 13, al-ishara ilayhi hassan ila al-uluwi kama ashara ilayhi man huwa a'lamu bihi. Yin ishara ila al-uluwi, wanda jikin mutum yana tabbatar da Allah yana sama, kama ashara ilayhi man huwa a'lamu bihi, kamar yadda wanda yafi kowa sanin Allah ya ishara kaka shine manzon Allah. Wama yajibu lahu wa yamtani alayhi min afragil jahamiyya. To wannan abun ya kamata ne 'yan tsako na jahamiyya wal mu'tazila da mu'tazila da falasifa da salaifa, su ne al afrah, 'yan tsako, 'yan kwanyami. Fi a'zami majma'in ala wajhi al-ardi yarfa'u asabi'ahu ila sama. Akwai matsetse da yawa wadda idan mutum ya zo shi da kansa yakan daga hannu yatsa zuwa sama. To me yasa kake daga yatsa zuwa sama? Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisul wada ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida, sai daga yatsansa, li yashhad al jami', domin kowa ya shaida, annar rabbal ladhi arsalahu huwa da'ahu ilayhi wastashhadahu huwa alladhi fawqa samawatihi ala arshihi. Lalle ubangijin da wato ainihin ya daga hannu akan ya shaida masa wannan, to yana sama kuma yana sama da kowa. An gane? Yana kan al'arshi kenan. Arabi ashara, na 14, tasrihu bi lafzi aina. An samu bayyana cewa aina daga bakin annabi bi lafzil ain, al aina allazi huwa inda al jahamiyya, wanda jahamawa suke ganin bi manzilati mata fil istihala, suna ganin yana zuwa ne da yaushe. Wala farqa bainal lafzaini indahum albatta, babu bambanci tsakanin a wajen yan jami'a idan kace musu aina Allah, wasu na nufin wai mata kana Allah, yaushe Allah ya kasance ne su, wai ba ina Allah yake ba. Kaji ƙarya. Annabi ya ce ma wani wannan baiwan, ya ce mata man ana? Tace anta rasulullah. Yace aina Allah? Tace masa fis sama. Yace a atika fa innaha mu'mina. Kai kuma yanzu ka je ka ce wai mata Allah ne, wai yaushe Allah ya samu, yaushe aka samu Allah? Kaji hauka fa. Indahum sawaka qawli a'lamil khalqi bihi, wanda yafi kowa sanin Allah shine manzo Allah, haka ya faɗa. Wa sahu li ummatihi, kuma wanda yafi kowa daidaita al'ummarsa. Wa azamuhum bayanan anil ma'ana sahih, shi yafi kowa yin bayani ingantacce, bi lafzin, da lafzi wanda la yuhimu batilan, wanda baya kawo wahami na barna, bi wajhin, da wani fuska. Aina Allah? Annabi ya ce mata ina Allah yake, fi gairi mawdi'in, a wajeje daban-daban. Na 15 shine shahadatuhu allati hiya asdaqu shahadatin inda Allah wa mala'ikati, shaida wanda mafi ita ce mafi kyawun shaida da annabi ya bayar, da Allah madaukakin sarki ya bayar, wato ainihin da mala'ikunsa, wa jami'ul mu'minin, da sauran mu'minai, liman qala, ga wanda ya ce inna rabbahu fis sama'i, cewa ubangijinsa yana sama, bil iman, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan imani ne, yana da imani, tana da imani, abin nufi a yanta ta. Wa shaida alaihi afrahul jahm bil kufur, su kuma jahamawa suka ce wannan matan wai kafira ce. Annabi ya ce a yanta ta musulma ne, su kuma sun ce kafira ne. To nawa da mu ɗauka?
Wasarraha Shafi'i, Imam Shafi'i ya bayyana cewa hazal lazi wasafathu min anna rabbaha fi sama, matan ta bayyana cewa Allah ubangijinta yana sama, imanun ne, wannan imani ne. Fa qala fi kitabihi, sai ya faɗa fi babi itqir raqaba almu'mina, babin da ya zo akan cewa a yanta wato mu'mina, baiwa mu'mina. Wa zakara hadisi al'ama as-sauda, sai ambaci hadisin matan nan wacce take baka, allati sawwadat wujuhal jahamiyya, wacce ta bakanta me fuskan jahamawa, wa bayyana wujuhal muhammadiyya, ta wato ainihin haskaka fuskokin masu bin Annabi Muhammad. Da mu ba za mu bi jamawa ba. Walamma wasafat bil iman, lokacin da Annabi ya sifanta da imani, kale ce a cika fa ina mu'mina, ita yanta ta mu'mina ne, amma su suka ce wai kafira ce. Wa hiya innama wasafat kaunuha rabbuha fi sama, yayi mata haka ne saboda ta ce Allah na sama, wa anna Muhammadan abduhu, kuma Annabi Muhammad bawa ne, wa rasuluhu, kuma manzo ne. Fa qarana bainahuma fi zikri, sai ta hada abun a wajen ambato, fa ja'ala as-sadiqul masduq majmu'ihima fi wal iman, sai mai gaskiya abun gaskatawa Annabi kenan, sai ya hada mata wannan abun, sai ya bata certificate na imani. An ji wannan? Wannan kenan. Asadis ashara, na 15 ko na 16, bari mu karanta shi. Na bari mu karanta shi, ina ga sai mu abin nan saboda na ga lokaci ya ja. Asadis ikhbaruhu subhanahu an fir'auna, maganan da Allah ya akan fir'auna, annahu rama su'udu ila sama, yayin da ya jefa abu zuwa sama, ya ce a sanya masa ibnu li sarh al asbab li yaqali ila ilahi Musa, domin yi bincike kan Allah Annabi Musa, fa yukadihu fi ma akhbarahu bihi, ya ƙaryata shi abin da Musa ya ba labari min annahu subhanahu fawqa samawati, annabi shi fir'auna ya yadda Allah yana sama. Ya Hamanu li Sarhan la asbab samawati wal ardi fa attali ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kazaba, ce ka hada mu matakala, zan je in ga wane ne ubangijin Annabi Musa. Fa kazaba fir'aunu Musa fi ikhbarihi iyyahu bi anna rabbahu fawqa as-sama. Annabi Musa, Fir'auna ya ƙaryata shi akan Allah sa yana sama. Wa inda al-jahmiya, amma su jamawa, la farqa bainal ikbari bi zalika wa al ikbari bi annahu yaqulu yasha. Basu magana ba da labarin Annabi yana ci kuma yana sha. A zamihim, akan abu da suka raya shi, yakunu fir'auna qad nazzaha rabb, wai shi fir'auna ya tsarkake Allah ne da ya ce Allah na sama, da ya ce Allah kai ya tsarkake Allah ne. Nazaha qad nazzaha rabb amma la yaliqu bihi, ya tsarkake Allah wai akan abin da mene bai dace da shi ba. Wai su a fahimtar su shine fir'auna ya ce Allah baya sama, to ya tsarkake shi ne. Wa kadhaba Musa fi ikhbarihi bidhalika, wa Annabi Musa yayi ƙarya, subhanallahi, da mene da bashi labari dai akan haka. Idh man qala indahum, wanda ya ce inna rabbahu fawqa samawati fa huwa kadhibun, suka ce duk wanda ya ce Allah yana sama to makaryaci ne. Fahum fi hadha at-takzib muwafiquna li fir'auna mukhalifuna li Musa wa li jami'il anbiya, sun dace da fir'auna, sun saba mawa Annabi Musa akan wannan da sauran annabawa. Wala zalika sammahum a'immatu sunna, saboda haka ne malaman Ahlus sunna suke kiran yan jami'a da fir'auniya, sunan su fir'auniya, zanadiqa. Yau sai mutum ya zo ya barna, mun sa masa suna, sai ka ce ba haka ba, to fir'auniya ake ce musu, yan jahamawa. Yawa, baka yi laifin ba a sa maka sunan shine damuwa, amma an kai laifin aka sa maka sunan da ya dace da kai ba matsala ba ne. Amma Ahlus sunna ne baya kirkiran wani suna ya sa wa dan uwansa Ahlus sunna, sai dai idan shi ya zaba wa kansa suna. Ana kiran yan ƙungiya ne saboda suke cewa kansu yan ƙungiya, an gane? Amma a kiran Ahlus sunna baya halatta ka jingina wa mutum wani suna idan bai abin nan wa kansa ba, matuƙa yana ganin cewa yana tsarkake kansa daga mene, daga wayannan sunaye, bai halatta ba ka masa haka, saboda bisa lisul fusuqu ba'd al-iman. Wa hum sharrun min al-jahmiyya, su sun fi jamawa sharri. Fa inal jahmiyyata yaqulun, saboda jamawa suna cewa inna Allaha fi kulli makanin bi zati, Allah yana ko ina ne da zatin sa. Wa haula'i sun juya gaba ɗaya, wa auqu alaihi alwasf almutabiq bil mahad, sai suka ɗauka wannan siffan suka kore babu ma Allah a sama gaba ɗaya. Fa ayyu ta'ifatin min ta'ifi asbata sani ala ayyi wajhin, duk wata tawaga da ta tabbatar da Allah na ko ina irin yan dariƙa, kana qauluhum khairan min qaulihim, wa'annan to maganan su yafi alkhairi, maganan fir'auna yafi alkhairi akan maganan su. In suka juya maganan Suka cewa Fir'auna ya tsarkake Allah ne, to su ma sun zamo fir'auniya. An gane? Saboda haka ya ƴan uwa, Allah yana sama, ilimin sa na ko ina. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. An bayyana wannan magana? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ina ganin ya kamata mu dakata insha Allah ta'ala. Muka zo za mu tashi kan shafi na 167 kan mas'ala ta as-sabi ashara, na 17 insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana insha Allah ta'ala. Ina ga gobe bayan sallan asuba, idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, za mu yi karatun al-musannaf, saboda karatutukan suna da yawa, muna so mu yi gobe mu kuma yi jibin Allah ya sa muna cikin rayayyu insha Allah ta'ala, saboda rage wasu abubuwan da za mu karanta suna da yawa yawa. Saboda haka insha Allah ta'ala gobe bayan sallan asuba akwai karatun al-musannaf, tarjaman Ibn Abi Shayba za mu karasa insha Allah ta'ala. Za mu karasa tarjaman sa insha Allah. Kuma Allah ya da idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, a ranan Laraba ma akwai karatu. Kuma kamar yadda na alkawarta insha Allah, gobe idan dama ta samu in mun yi karatun, in Allah ya yarda, in dama ta samu a gobe za mu iya ba da dama ai kira, to zan yi bayani. In kuma babu daman, to ranar Laraba kamar yadda na alkawarta insha Allah ta'ala kira na nan tama in Allah ya yarda insha Allah ta'ala. Saboda wa ma tawfiki illa billah, iya abin da muke so shine dama waɗanda suka fahimci abin a karkace su fahimce shi a daidai. Allah ya datar da mu, Allah ya sa duk abin da za mu yi mu dan Allah. Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka maida al'ummar musulmi kan tafarki wanda yake na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya jaddada mana wannan addini, Allah madaukakin sarki ya yada shi lungu sako. Amin amin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Na'am. Tana da ɗan kasuwanci shi kuma, na'am. Sai take ɗaukan wani ɗawainiya a cikin gida, ba shi ya sa ta ba, ita ta sa kanta. Na'am. Gaskiya ne. Eh, za a samu damuwa. Wai Malam Aliyu ne yake cewa wai da to inda aka ce mace za ta ɗauke maka wani ɗawainiya a cikin gida tana ɗauka, to ai maganan ƙari kuma bai taso ba. A sai dai ka riƙe ta ita kaɗai kuma. Haka ne? To amma nan ba ka'ida ce mutsarida ba. Idan ya zamana da yana da shi yana yi mata, yanzu ya zamana babu, in tana da dama da za ta iya ɗauke wani abu a ciki ba tare da ta girgiza ba, amma dai ba hakkinta ba ne. Ba hakkinta ba ne wannan, hakkinka ne ka tashi ka yi noma domin ka ciyar da su. Yawwa. Kamar yadda annabi ya faɗa, ma haqqu zawji adina alaihi, lokacin da aka tambaye shi ya ce an taksuha idza tasaita wa an tutima idza tayimta wala tadribil wajha wala tuqabbih. A gani? So saboda haka ciyar da ita da tufatar da ita wannan hakki ne da yake wuyanka, aikinka ne da kai da kai. So yayin da ita ta shiga ciki ba hakkinta ba ne, ko da kuwa ta mallaki miliyan nawa, kai za ka yi a gidanka. Saboda haka kar mutane su zata sauƙi ne a lokacin da mace take saya maka oman gidanka, saya maka sabulun gidanka, wannan ba sauƙi ba ne ba, ba kuma alheri ba ne. Yawa, yana jawo raini. Yawa, yana jawo raini sosai. Yawa, ina zaka iya sa doka a bi a gidanka, ina zaka iya hanawa a bi, saboda ka sake akalan gidan da nauyin gidan ya koma hannun wata a cikin gida. Allah ya sawake. Saboda haka matasa a gyara zamantakewan aure, mata kuma ku dinga haƙuri da Allah. Matsaloli sun yi yawa na maganan auratayya, ku dinga yin haƙuri da mazaje, mazaje su dinga yin haƙuri da matansu. Allah ka daidaita mana al'amura, Allah ka yaye mana talauci. Wannan matsatsin rayuwa da tsanani da ake fama da shi a Najeriya, Allah ka yi mana maganin sa. Shugabanni, Allah madaukakin sarki ya wadata mu da na ƙwarai. Malamai, Allah ya shiryar da su, Allah ya daura mu akan tafarki na ƙwarai, Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka kara mana istiqama. Na'am, ina ga sai mu dakata haka saboda sha'anin lokaci ko. Insha Allah ta'ala gobe akwai karatu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri nufusina wash-shaytan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه، ومن أرادنا بمكر فرد مكره عليه، ومن أرادنا بدسيسة فرد دسيسته عليه. اللهم بك نقاتل وبك نساول، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم بك نقاتل وبك نساول، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah.